Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanun labaran namu na yau. Tinubu ya yaba wa shugaba Buhari cewa lallai shi na kowa ne kuma ba na kowa ba ne. Biodun Oyebanji na jam'iyyar APC ya lashe zaɓen wato gwamnan jihar Ekiti. Wata cibiyar koyar da kwamfuta a Jos ta yaye ɗalibai 240. A labarin ƙetare kuwa, an yanke ma wata mata da ta rubuta wani littafi mai suna "Yadda Za Ki Kashe Mijinki" hukuncin ɗaurin rai da rai. Sai kuma a fagen wasanni, inda Arsenal ta amince da tayin Napoli na Euro miliyan 100 akan Osimhen. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Bola Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, ya kambama shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kasancewarsa tsaka-tsakiya yayin zaɓen fidda gwanin jam'iyyar. Kamar yadda wata takarda da Femi Adesina, mai magana da yawun shugaban ƙasa, ya fitar a ranar Asabar, Tinubu ya jinjina wa shugaba Buhari. A takardar, Tinubu ya siffanta shugaba Buhari a matsayin shugaba na ƙwarai, ɗan uwa kuma aboki, tare da jinjinawa nuna halin dattako da ya yi wadda ya taimaka matuƙa wajen gudanar da zaɓen fidda gwani cikin kwanciyar hankali. Tinubu ya yi godiya ga dukkanin wakilan zaɓe da sauran shugabannin jam'iyyar a bisa goyon bayan su yayin zaɓen fidda gwanin, inda ya ƙara da cewa kasancewarsa mai riƙe da tutar jam'iyyar nasara ce ga dukkanin mambobin APC. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC a turanci a taƙaice, ta bayyana Biodun wato Abayomi Oyebanji a matsayin wadda ya lashe zaɓen gwamna a jihar Ekiti. A daren Asabar ne dai hukumar INEC ta ce Mr. Oyebanji ya samu ƙuri'u 178,057. Hakan ya sanya jam'iyyar APC ta zama wadda ta samu ƙuri'a mafi yawa a zaɓen na ranar Asabar, wato 18 ga watan Yunin shekarar nan ta 2022. Ɗan takarar jam'iyyar SDP Olusegun Oni shine ya zo na biyu a zaɓen, inda ya samu ƙuri'u 82,000 da wato da 211. Sai jam'iyyar PDP wadda ta zo ta uku, inda ɗan takararta Bisi Kolawole ya samu ƙuri'u 67,457. Sakamakon ya nuna cewa jam'iyyar APC ce ta lashe ƙananan hukumomi 15 daga cikin 16 na jihar, inda PDP ta yi nasara a ƙaramar hukuma ɗaya tal. Sai dai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, ta kama wasu mutane da ake zargi da sayan ƙuri'u a yayin zaɓen gwamnan na Ekiti. Tun da safiyar Asabar ɗin ne dai dama wasu daga cikin wato da dama daga cikin masu jefa ƙuri'a suka yi ta kokawa kan yadda suka ce ana sayan ƙuri'u a wasu rumfunan zaɓe. Wani bidiyo da kafafen watsa labarai suka wallafa a shafin Twitter ya nuna yadda jami'an EFCC suka yi dirar mikiya a wata rumfar zaɓe, inda suka yi awon gaba da wasu mutane. Gwamnatin jihar Zamfara ta baiwa ma'aikatan jihar hutun mako guda domin su yi rijistar katin zaɓe da ake gudanarwa yanzu haka a faɗin ƙasar nan. Matakin na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara Ibrahim Dosara ya fitar a ranar Asabar. Ya ce gwamna Bello Matawalle ya amince da ba da hutun ne daga Litinin 20 zuwa 24 ga watan nan na Yuni. Sakamakon wannan sanarwa, an umarci dukkanin kwamishinoni, masu baiwa gwamna shawara da sakatarori da sauran ma'aikatan gwamnati da jami'an jam'iyyu na siyasa da su saka ido kan yadda aikin rijistar ke tafiya, a cewar kwamishinan. Ƙungiyoyi da 'yan gwagwarmaya dai dama suna ci gaba da kira ga hukumar zaɓe ta INEC da ta tsawaita wa'adin yin rijistar, suna masu cewa mutane da dama ba su samu damar yi ba saboda ƙarancin kayan aiki da kuma cunkoso. INEC ɗin kuwa ta saka ranar 30 ga watan Yunin nan ne a matsayin ranar ƙarshe da za a rufe aikin yin rijistar.
To a labarin ƙetare kuwa, wata alƙali a gundumar Oregon ta yanke ma wata mata, Nancy Crampton Brophy, wacce mawallafiya ce ta Romawa da ta wallafa littafin Yadda Zaki Kashe Mijinki, hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari saboda harbe mijinta har lahira da ta yi. An samu Crampton Brophy mai shekaru 71 da laifin kisa a watan da ya gabata. Wani mai taimakawa alkali a wajen shari'a ya gano cewa ta harbi mijin nata mai shekaru 26 a 2018 akan kuɗin inshorar lafiya na dala miliyan 1.5. Kafin ta aikata laifin dai, Crampton Brophy, wato Crampton Brophy, ta kasance wata mawallafiya wacce takardunta da ta wato takardun da ta wallafa irin su Wrong Husband da kuma The Wrong Lover suka kasance masu nishaɗantarwa da kuma sanya kokwanto a zukatan masu karatu. Marigayin mijinta Daniel Brophy mai dafa abinci ne sannan da aikin koyarwa a wata kwaleji da ke gundumar Oregon. An same shi a kwance da raunin harbi a ɗakin cin abinci na kwalejin a watan Yuni na shekarar 2018, inda aka zargi matarsa da laifin kashe shi a watan da ya gabata. Hukuncin na ɗaurin rai da rai da aka sanar ranar Litinin dai na ɗauke da damar yi mata afuwa bayan shekaru 25, sai dai lauyoyinta sun ce suna shirin ɗaukaka ƙara. To a fagen wasanni kuwa, Arsenal na shirin amincewa da tayin sayan ɗan wasan Napoli Victor Osimhen na Euro miliyan 100 bayan da club ɗin na Italiya ya ƙi amincewa da tayin farko na Euro miliyan 60. Cikin wato cinikin ɗan wasan mafi tsada da Gunners ta yi a baya shine lokacin da ta fanshi Nicolas Pepe daga Lille na ƙasar Faransa a shekarar 2019 a kan fan miliyan 72. A cewar jaridar Italiya wato La Gazzetta dello Sport, Arsenal na son siyan ɗan wasan na Najeriya mai shekaru 23 a matsayin wadda zai maye gurbin tsohon kyaftin ɗinta Alexandre Lacazette, wadda ya koma Lyon kyauta a bana. Ɗan wasan, wanda ya zira ƙwallaye 18 kuma ya taimaka a wasanni 32 a kakar wasan da ta wuce, ƙungiyoyin Turai da dama na sa ido a kansa. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a birnin Jos da ke jihar Plateau a tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatarwa, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity Radio FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.